Duk da tattaunawar wannan za ta ɗan canja salo, tunda wani abu ne da ba daban yanayin lokacin namu yana taƙaitacce ne ƙwarai da aniya ba, minti 25 ne ko wani abu makamancin wannan, da zai yi daidai zai kuma fi mana daɗi mu buɗe layin wayoyi ya zama ana tattaunawa kai tsaye da masu sauraro. Tunda ta'arifi za a yi wannan kawai, fassara ce kawai za mu yi ko kuma mu yi Hausa 'yan zamani, riga ce ba wuya kawai za a ɗinka. Kai kuma kana can a zaune sai ka gane kai uba ne kai ko mahaifi.
Ko Mahaifi gaskiya ne, sai ya ɗau rigar nan ya zura abarsa.
Eh, riga ce ba, a'a, ai ita riga ba wuya, kana zaune za ta zo ta shiga.
Shi yawwa, to ai daidai kai ce kenan.
Ka yi ka yi ta ciru kuma ba ta ciru.
Ba za ta ciru ba, tana nan a manne.
To shine kuma shiri ne da wasu abubuwan da za mu faɗa a cikinsa mun tattauna shi a baya a bisa wani salon a wata fuskar. To kafin nan kuma za mu yi amfani da wannan damar a madadin jagorar shirin mu yi godiya ga masu sauraronmu, musamman waɗanda suke mana addu'o'i da fatan alheri. Da yawa suna yi maka addu'ar da za ka ji ina ma kar su daina. Wallahi wani za ki ji ka ce to wannan ina ma yayi ta yin addu'an nan kada ya kashe.
Kar ya daina.
Saboda wani abun da zai taɓa maka na addu'ar za ka ga daidai gurin da yake ma larura ne. To muna godiya, Allah ya saka da mafificin alheri. Kuma kamar yadda mai shirin ta faɗa, daman hadafi da manufar shirin shine kawai fitila ce muke haskawa kowa ya ga hoton rayuwar na gaskiya. Tunda mun zo yanayin da wasu suna ba da mummunan hoto ga rayuwar. Duk wanda aka ba mummunan hoto, kyamarar bata ɗauki hoto mai kyau ba, in an je wankowa sai ya tashi ba kyau. Sai ki ga rayuwar tamu yadda mukan faɗa ta zama wankin doki. Shi doki a tsaye, kai a tsaye. Mata tana so a zauna lafiya, miji yana so a zauna lafiya, kuma zaman lafiya ya ƙi yiwuwa.
Ya ƙi ya ƙi samuwa.
‘Ya'ya suna yunwa a zauna lafiya, al'umma tana so gidan aure ya zauna lafiya domin waɗanda za su fito daga gidan auren su zama nagari, su ma al'umma ta ji daɗinta, kuma abin ya ƙi yiwuwa. Kowacce mace burinta ya za ta zauna lafiya a gidan mijinta cikin aminci, da mai son ta mallake shi da mai son kar ta mallake shi da waye mallakar dai wai ita a ganinta a haka za ta zauna lafiya. Shi yasa muka taɓa wata tattaunawa akan wai ina sa'ada take a gidan aure, jin daɗin da kwanciyar hankalin yana ina. Shi ma mun samu lokaci za mu tattauna. Kuma muna kuma amfani da damar gurin yin godiya ga wani ɗan uwa da muka yi magana da shi ran Juma'a. Ban san ba ko zai ji daɗin a faɗi sunansa, to ba zan faɗa ba dai, yana nan mazaunin Kano ne. Ya yi mana addu'o'i da fatan alheri har da wata kyautatawa, amma ni kaɗai ya ba banda Anty Lami.
Ai ka san zan yi magana. Ni kawai ca zan yi maka malam an ce ana gaishe ka, sai ka ce ina hasafin da aka bayar in baka. To yanzu ni shine haka ake a bakina kana can.
A'a, wannan hadiyya dai ni kaɗai aka ba Anty Lami, ke kuma ke kuma mu haɗu a addu'o'in da ake yi.
To shi kenan, babu ai ba matsala. Amin amin, eh, sannu mai wayo, sannu mai wayo.
Eh, wallahi wannan dai wannan mai sauraro mai albarka da muka magana Juma'a ta 10 ga wata kenan zai zama ko 10 ga wata.
Mm, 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 10 ga wata ne.
To shi muna yi masa fatan alheri, kuma kamar yadda malamanmu musamman magabata suke sunnantawa, yana ɗaya daga abin da ake sakanka alheri da shi shine kyakkyawar addu'a. Muna addu'a Allah ya amintar da kai, Allah ya amintar da zuriyarka. Allah yadda addu'a ta zo a ciki ingantacciya cewa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah kai wannan bawa naka, ka amintar da shi, ka kautar da shi fitinan nan ta zamani da ake cewa wai sammin kalbaka ya akulak.
Wallahi.
Kana ta wahala da kai komo, yaki halal yaki haram akan kula da iyalan, suna so ka mutu su ci gado. Ki dibi wani garari.
Subhanallah. Subhanallah.
Dukiyar nan taku ce.
Mm.
Kuma Allah ya ce wannan dukiyar ta gadon ba taku ba ce, taku tana hannuna.
To,
Shi kuma Allah baya mutuwa ballantana ka ci gado.
ka ce zai mutu wallahi.
So yake ka nema kawai a gunsa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah ka sanya aminci da ƙauna tsakaninsa da iyalansa da dukkan masu sauraron mu da mu kanmu. Allah ka cire mana wannan ƙiƙi juna da ganin wane ne ya tare mun, wane ne ya hana ni jin daɗi, har ta kai ga iyaye. To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, wasu kalmomi ne guda biyu wanda malamai za mu iya saka su a taken da malamai suke wa kalmar musulunci da imani. Suna cewa ijtama'at, idan suka haɗu su biyun, tafarraqat, to sai su rabu, ma'anarsu daban-daban.
Amma wa in tafarraq, idan suka rabu kuma sai ma'anarsu kuma ta haɗu. Idan aka faɗe su a tare, to kowanne da ma'anarsa.
Da ma'anarsa.
Idan aka faɗe su daban-daban, to kowanne zai iya ɗaukan ma'anar kowanne.
Ma'anar kowanne.
Shi ne uba da mahaifi.
Lalle kam.
Mafi yawan lokaci za ka ji, amma kuma don mu ɗan kusanto da mutane abin da muke son tattaunawa, Anty Lami, da yawa akan ce wane ubanmu ne. Amma in ka ce wane mahaifina ne, kowa ya gamsu ya gane meye alaƙarka da wannan.
Shi ya haife ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? Sai in ce wane ɗana ne, da aka ce a Allah to ya kaza, zai ce eh mana, ai ɗan ƙanina ne, ai ɗan abokina ne, ai ɗan yata ne.
Yau sosai.
Amma idan ka ce wane mahaifina ne, magana kuma yanzu ta ƙare kenan. Saboda haka tana nufin wannan shi ne tsatso ne, jini ne, shi ne wanda ya haife ni. Shi ya saka Bahaushe a balagarsa sai ya ce uban gidana, uban mara uba. Wasu sukan ƙara su ce mai uban ma ubansa.
Ne ba ubansa ne sosai.
To wai ma'ana ba haifarsa ya yi ba, ashe uba aiki ne. Shi kuma mahaifi baiwar Allah ce. Mahaifi baiwar Allah ce. Shi ya saka masu iya magana sukan cewa ko da dabbobi suna iya su zama uba. Dabba, ai duk rago uban wannan ɗan da tinkiya ta haifa ne. Ba wani aiki ba ne. Kuma wani zai iya yin aure kuma ga matar aure, suna ta mu'amalarsu ta aure da matar su shekara 20 ba su haihu ba.
Ba su haihu ba.
Ashe ɗan samun haihuwar ba aikin uban ba ne, aikin Allah ne.
Ƙwarai.
Shi da kansa ya faɗa ya ce yana ba wa kowanne abin da ya so. Sai ya ba mu ‘ya'yan in ya ga dama, wasu kuma in bai so ba ya riƙe haihuwar ya hana haihuwar. To ashe alaƙar mahaifi, in an ce maka kai mahaifi ne, alaƙa ce guda ɗaya, tsiga tsiyan alaƙa. Menene tsiga tsiyan alaƙa? Kawai wannan yaron kai ne sababin zuwansa duniya. Kuma wannan ka zama sanadin zuwan mutum duniya baya nufin cewar ka zama uba. Za ka iya zama uba ta gaba ɗaya, da ake cewa da uba ake ado ba da riga ba.
Ba da riga ba.
Amma dai uba wanda wannan shirin zai tattauna daban da wannan wanda ya zama mahaifi. Ina ganin ma'anar mahaifi yanzu ta fito.
Ta fito sosai.
Sai ki ga mahaukaciya a gefen hanya da ciki da ɗa.
Ƙwarai, da ɗa.
Wannan ɗan sunan ita mahaifiyarsa ce.
Ɗansa ce.
Musulma ce ba musulma ba ce, mai hankali ce ba mai hankali ba ce, mai kaza ce ba mai kaza ba, sunanta mahaifiyarsa.
Ko ba mai hankali ba.
Shi ma wanda ya je mu'amala da wannan mahaukaciya har ta samu wannan cikin shi, ko ta halal ko ta haram ko ta me, shi ne mahaifin wannan yaron. Duk da shari'a ta haramta masa wasu abubuwa, amma dai tsatsansa ne. Shi ya saka tsatso kawai shi ne tsatso. Ka gani? To saboda shi wannan kawai kamar mashi'a ce ta Allah ka zama mahaifi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa kansa, yake faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, yake cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasan wa yaj'al man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mulkin sama da ƙasa nasa ne. Dan ya kuma tabbatar mana da cewa zama uba mashi'arsa ce. Saboda haka kai uba kada ka cika ƙababa da zama uba. Majority, mafiya yawan waɗanda za su haifi 'ya'yan nan su tozartar da su, za ki ji sun fi da'awa da 'ya'yansu. ‘Ya'yana 10, ‘ya'yana 30. Amma in kika sa masa bindiga a kunne bai san inda ɗayan ya kwana ba. To tabbas ɗanka ne, mahaifinka ne.
Mahaifi.
Amma yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi ɗa min kasabi abihi, ko daga aikinsa ne, to ɗan aikinka ka kyautata aikin naka? Eh, Anty Lami, kin gane ke ma'aikaciya ce a gidan bishin. Sai ki ƙi zuwa yin aikin kuma. Ki ta yin aikin da tsumbure, baki dami ya za ki tsara shirin ba, baki dami me za ki zama mai amfani ga al'ummar ba, baki damu ko da layin sakarci kika ɗauka wani waƙoƙi za ki sa masu nasiha ba. Kin ga kasancewa ki ma'aikaciya da'awa ne. Amma wani yana nan ba sai ya ce ma'aikaci ba ne, da an ji sunan wance aka ce Anty Lami 'yar jarida.
Ba ta taɓa cewa kuma ni ce wance wance ba. Aikinta ne ya nuna mata ita ce. Yadda muka faɗa za mu zo kansa, wanda wani daga hidimtarwar da yake yi, daga yadda yake kece da duniya ne za su ce kai, wane yana kula da iyalansa, wane uba ne na gari. In mutuwa za a ce sun yi rashin uba, al'umma ta yi rashin uba. To kai yanzu iya haihuwa da kai ɗin, ka gani Allah subhanahu wata'ala kafin ma ya shimfiɗa akan abin sai ya fara ɗauko ta mai gaba ɗaya. Usulubi ne da malamai in sun tashi yin bayani, wannan ɓangaren malamai ne za su faɗa yadda Allah yake muhaɗaba ne, magana ne idan za a yi da kai Antilami, sai Allah ya biyo maka ta ƙofar da dole zuciyarka ta gane me ake so a gaya maka. Maimakon Allah ya fara ya ce ni ‘ya'ya ni nake ba da haihuwa, ni nake kaza, sai ya ce to mulkin duniya sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Bai ma ce sama da ƙasa lillahi ba, sai ya ce lillahi mulku sama, da Allah mulkin me, jiran jawabi ake yi kawai. Wannan jawabin shine mulkin me a hannun Allah, ya ce sammai da ƙasai. To idan ka yarda mulkin sammai da ƙasai a hannunsa yake, to abin da zai faɗa ma na gaba za ka gane babu mai tarayya da shi a ciki, shi kaɗai ne mai yinsa. Shi ne ya ce ya khaliqu ma yasha, shi yake halittar abin da ya so. Allah subhanahu wata'ala shi yake halittar abin da ya so. Wannan mashi'arsa ce ya halicci dukkan abin da ya so, mashi'arsa ce, ba kai ne za kake da iko. Yadda baka da iko a cikin mulkin sammai da ƙasai, haka nan baka da mashi'a, baka da ta cewa kuma a cikin abin da ya shafi shi kuma samar da halitta. Saboda haka sai Allah ya ce nasa ne, sai yake cewa ya hali'u ma ya sha, yana halittar abin da ya so. Abin da ya so Allah babu mai tarayya da shi gurin ya ce halitta mun ban ɗa, a'a na yi ƙoƙari kaza ban ɗa. Aure da ake da mu'amala aure da komai sababi ne, wanda masu sauraro yadda muka faɗa a baya ɗin nan ba sa buƙatar dogon bayani su gane cewa wannan sababi ne wanda kawai na wanda zai ji sama ne ya taka leda. Amma ba da haihuwar yana hannun Allah. Tunda wasu masu kuɗin ana ba da misali Antilami, wasu a ce har daidai da mace mai ciki sun aura don ta haihu, cikin ya ɓare. Da ke Allah haka ya so, mashi'arsa ce.
To ya ƙwarai shi ai ba dabara.
To sai ya ce ni nake rayuwar abin nake haifa, sai ya ce ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Ya ce to tunda ni nake halitta, ya ce to ina bayar da ‘ya'ya mata ga wanda na so, ina bayar ga ‘ya'ya maza ga wanda na so. So uba da kake jin dan ka haifi ɗa kai kamar kai ka halicce shi, ko kana da iko na gaba ɗaya duk da tozartar da shi da kai, ka sani Allah ga gori ya nema. Ni na halitta, ni na baka, sama da ƙasa tawa ce, ni nake halitta abin da na so, kuma wannan ma ni na halitta na baka mace ko na baka. Kin ga kiwo Allah ya baka, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Lallai dukan ku makiyaya ne, kuma zan tambaye ku akan kiwon da na baku. Ashe Antilami duka sanda mutum ya zo ya haifi ɗa, kada ya taɓa ji a jikinsa wani aiki ne nasa. Karramawa ce da ɗaukakawa da falala ta Allah Antilami, sai shi da kansa sai ya dinga jingina abin ya baka. Yana baka abin, yana jingina maka abin ne domin ka kuma jin nauyin mas'uliyar da take kanka. Da ka shiga makaranta yanzu, ka shiga FCE ka samu admission, in ka zo makaranta gida sai ka ji ana ya makarantar taku, bakka da ko taku. In aiki kake sai a ce ya gunku, gunku, ai ran nan na shiga gurinku. Nasaba ce ake nasabta ka saboda hidima da ake sa ran za ka yi wannan abin. To lokacin da ka tozartar da hidimar, wannan nasabar tana iya lalacewa. Shi ne abin da muke so mu kai gare. Ayar gaba Allah subhanahu wata'ala yake cewa aw yuzawwijuhu dhukranan wa inasa, in na so kuma sai in haɗa maka matan da maza. Ga su momi ga su al'amin, matan da mazan sai ya haɗa maka. Allah ne yake yi, amma dai tushen abin nasa ne.
Nasa.
Saboda haka zai tambaye ka, zai tambaye ki, zai tambayan akan wannan abin da ya ba mu. Saboda haka gadarar ta farko da muke da ita, wacce da ita muka fi yin ƙaba ba aikinmu ba ne. Haihuwar ɗan.
To sai
Aikinmu yana gaba, shi za mu zo akan mahaifi. To amma yanzu an fi ƙababa da shi.
Ka haifa, inda ƙauye ne ka turo birni.
Gani ne.
Makaranta ka ce gwamnati ta yi maka free, ta allo ka kai, baka taɓa magana ta minti 2 da malamin ba. Wai kai ai mai ƙaunar Ƙur'ani ne. In an maganar makarantar allo za ka yi fiki-fiki, wai kai an taɓa muku layinku, an zo za a lalata addinin Musulunci. Kai da ka inganta addinin Musulunci ka kasa ba wa malamin makarantar Allah rabin buhu. Rabin buhu na masara in kai girbi. Ka ce ina ganin mutuncin Ƙur'ani, malam kai ka koya yaran mu Ƙur'ani ko kai kake koya yaran mu Ƙur'ani, ga rabin buhu na wake, rabin buhu na masara, rabin buhu na dawa. Wani abokinmu Malam Musa ya ce wallahi da ɗan nan ko jaki ne sai ya iya Ƙur'ani. In dai ubansa zai haɗo shi da buhun shi.
Sosai, sosai.
Ya ce in na tsaya a kansu wallahi tsakanin laƙani da tilasta, ya ce wallahi sai ya iya Ƙur'ani ko jaki ne.
Dole, dole. Kuma iyawar ba ita za ta sa wa mahaifin ya ji daɗi sai ya kuma ƙarowa ba.
To, amma ya je ya lodo ya maka yaro.
Ya zama dai ya mahaifin ne ba uban ba.
Ya lodo uba ne, mahaifi ne, ya dai haifa.
Shi ne mahaifi ne ba uba ba, ya dai haifa ya bar wa duniya.
Allah ya ji ƙan wani tsohon gwamna a nan arewa ba, ya ce shi fa Bahaushe da kake ganinsa akwai dabara. Ya ce wato shi da bai da wayewar yin allurori na family planning. Ya ce sai ya haifi 10 ya turo wa gari takwas.
To kaga shi kenan shi ya riƙe biyu.
Ya riƙe guda biyu.
Kaga yayi planning ne shi ma.
Sai kaga ya yi plan.
Ya tura duniya sauran ya riƙe.
Wallahi wani da na taɓa gani wai ana tattauna da shi, Anty Lami, wai ƙara aure zai, ya koro yaran da ana hira da su, ya koro yaran.
Ɗakin yake so zai gyara.
Ɗaki yake so ya koro su su fito. Wallahi idan ina wucewa na ga yara ƙananan nan suna bara, sai in ce wai wannan mahaifinsu yana raye yana iya bacci?
Eh, har da munshari.
Kai Anty Lami, ya zai bacci da munshari? To a Dawanau yake.
Ai in ya san ba zai bacci da munshari ba, ba ma zai fara turo su.
To a Dawanau ya kamata a kai shi Dawanau.
To, ai kuwa suna da yawa 'yan Dawanau ɗin.
Allah ya baka kiwo ka tozarta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne, kuma wallahil azimu sai Allah ya tambaye mu duk mudu akan kiwon da ya ba mu. Ba mu ba fa, annabawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Ku da na turo wa annaba sai na tambaye ku, su ma sai na tuntuɓe su na tambaye su. Sanda Allah subhanahu wata'ala zai tambaya annabi Isa alaihi salam ya ce kai ne kace su bauta maka kai da mahaifiyarka? Allah ya fi annabi Isa sani, amma sai da ya tambaye shi. Kai da aka ba wa mafi tsadar kyauta, mun faɗa a shirye-shiryen baya, annabawan Allah ne suke kuka. Hunalika da a Zakariya rabba. Annabi Zakariya ya shiga gurin Nana Maryamu, shi yake riƙe da ita. Wa kaffalaha Zakariya, da aka zo za a raine ta, mahaifan sun mutu. Kin ga mu nan da muke gudun ƴaƴa mata, mu da muke gudun ƴaƴa mata ko ƴaƴa marayu, ƴan uwanku su mutu su ban marayu, su sai da aka zo ana yin alƙalma, ana yin irin buge-bugen wa zai zaɓa, wa za a ba wa rainanta, saboda kowa so yake raina, saboda sanin menene ɗa, ba wai ɗan na ƙwayar cikin cikinka ba ma. Ɗan wani ma su kokawa ake ya za a inganta rayuwarsu. Shi ya ɗauki Nana Maryamu yana rainanta Anty Lami, yana jibinta al'amuranta, har sai da aka zo ran nan ya shiga kullama da hala alaiha Zakariya mihraba wadda inda harizika. In ya shiga gurin da Nana Maryamu take zaune tana yin ibadarta, tana kai komo ɗinta, tana kaza tana kaza, to sai ya ga wani arziki. Sai malamai suka ce sai ya ga abin da sai da damuna ake samunsa sai ya gan shi da rani. Abin da sai da rani ake samunsa sai ya gan shi a gurinta da damuna. Shine hunalika da a Zakariya. Nan da nan annabi Zakariya sai ya ce a'a. Kafin ya addu'an nan sai yake ce mata ya Maryamu, ya ke Nana Maryamu, anna laki haza, ina kika samu wannan abin? Ina kika samu wannan abin? Sai yake ce mata, sai yake ce anna laki haza, ina kika samu wannan? Sai ta ce qalat huwa min indillah, Allah ne yake azurta ni. Ashe Nana Maryamu ta zama waliyya bai sani ba. Ta zama waliyya, shine fa jikinsa kuma sai ya hau ɓari. Ya ce ashe sai kuma a matsayinsa na annabi sannan sai abin ya da jikinsa. Kin san da ya je da ya gan shi, wato ashe abin da ya zo masa rai yadda malamai suke faɗa, ashe a fadar Allah nake? In Allah yana wa'innan abubuwan, me ya saka ina da matsananciyar buƙata kuma ban roƙi Allah ba?
Me yasa gwiwata ta sake cewar kamar Allah ba zai iya min wannan abun ba? Shi ya saka tana gaya masa wannan maganar ko hunalika da a Zakariya rabba. Take yanke sai Annabi Zakariya ya tuna yana da buƙata. Buƙatar da tafi komai girman buƙata, Antilami. Buƙatar da daman irin a irin menene ake cewa mutum ya kai azumi. Dab da shan ruwan nan ana matsanancin rana, a kawo mishi wani lemo mai sanyi, mai ɗan sanyi mara cutarwa ko farau-farau idan dattijo ne ko wani abu. Irin wato da ya ga gashi gashi wani aka ce ya je ya yi tafiya, wai an zo ana sallah, an tafi ruku'u, sai ya gaya mai kuɗin da yake kusa da shi ya ce wallahi ni fa gunka na zo a ruku'u.
To.
Shi ba sallah ya zo ba, ya daɗe yana so ya ga mutumin bai gan shi ba.
Ba sallah yake ba. Gashi a inda
Sai da aka fito sallah, Allah ya mai gidan ya fito, aka zo haɗa sau sau ya haɗa su.
Ikon.
To shi ma Annabi Zakariya sai ya tuna gani a fadar Allah ashe hunalika da Zakariya. Kin san me ya roƙa Annabi Zakariya? Sai ya ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ya Ubangiji, dan zatinka ka bani zuriya ɗayyaba mai kyau, mai kyakkyawa, shiryayya, tsarkakakkiya. Ɗa nake so, iya buƙatarsa kenan. Ki dibi yadda annabin Allah ya ƙwanƙwasa ƙofa ya roƙi abin da muke wulaƙantawa.
Sosai.
‘Ya'yan da muke zubarwa a titi. An dan tsabar tsorata da ya Antilami da gigicewa annabi ne ya ce wa Allah innaka sami'ud du'a, kai kake jin addu'a ji na amsawa ya Allah. Iya abin da ya roƙi Allah kenan. Allah subhanahu wata'ala sai sa mala'iku suka yi kiransa, suka ce masa to kai da ya addu'ar kuma daga nan Antilami ya bazama ya koma ibadoji, sai sallah, sai kaza, sai kaza, yana kuma raka addu'arsa da ‘yan kare duk fa akan ‘ya'yan da muke tozartawa.
‘Ya'yan
Ɗan da ka tura shi ne annabin Allah, saboda ya san menene amfanin ɗa, menene baiwa da falala. An ba shi annabta amma yana roƙon ɗa. Wanda za ka ce ai abin da aka ba shi ya isa ya gamsu ya daina roƙon Allah komai. An tilami a lokacin sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da su su je su, ya ce da mala'iku ku je ku yi mishi addu'a. Shi ma sai ya koma mihrab. Shi ma tun da ya ga ga inda Nana Maryamu ta tare ake bi, shi ma sai ya samu nashi gurin. Da ya koma yana yi sai suka ce, sai Allah ya ce to ku je ku same shi, ku ce mishi ni Allah ne masa bishara da ɗa, kuma ɗan ma sunansa Yaya. Aka ce an sa mai Yaya, ana tabbatar ma ba zai mutu ba ɗan da wuri, sai ya ga girmansa, sai ya gaje shi. Tun da gado, tun da rabbi la tazarni fardan, kakka banni mara gado mai yankakken bawa an tayar alwarisi, kai ne mai gadon komai mafi iya gado. Sai ya ce sunan ɗan naka Yahaya, kuma zai zama annabi, zai zama mai gasgatawa ga kalmominmu na gari ne. Sannan ya ce kuma zai zama shugaba wa hasuran wa nabiyyan min salihin, zai zama annabi daga cikin ingantaccen bayi. Duk da haka Antilami, ina so mu fito da mutane girman darajar 'ya'yan da muke tozartawa. Ba haihuwar ba ce. Shikenan sai Annabi Zakariya tsaba gigiciya, ka roƙi Allah kana annabi ya turo ma mala'iku su yi maka bishara, su gaya maka kalar ɗan da rayuwarsa. Malamai suka ce tunda aka ce zai zama annabi ana gaya masa sai ya fi shekara 40 a raye, tunda mafiya yawan annabawa shekara 40 suke a ba su annabta. Aka ce to zai zama annabi kuma daga cikin ingantattun bayi. Sai ce sai kuma da kansa wai ya tsorata. Kin ga mutum yake cewa qala rabbi anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibar wa imra'ati aqir. Ta ina zan samu ɗa Allah, gashi na tsufa kamata. So fa yake zuciyarsa dai a kuma gaya min wani abu da zai gamsu.
Gamsu.
Kamar yanzu ne ana dab da rufe makan nan, wani ya min waya ce ya biya min maka, in aiko masa da hotuna.
Ba ni ba?
In aike kin je ko? Ba kin je ba? Ba kin je ba? To kina ji Ai dan uwa aka ce ba ƴar uwa ba ko?
Ka so wa ɗan uwanka.
To mu je dai yanzu wani ya ce Anti Lami ya ce min turo fasfot na biya maka maka. Ai za ki ga zuciyar mutum ba za ta natsu ba sai ya taka jirgin.
Sosai.
In ya taka jirgin ma shakka zai, sai ya ji shi a Jidda.
Ya dinga wai
In ya ji shi a Jidda
Sai ya gan shi a ɗakin Allah.
Ya fi so ya gan shi gashi ga Ka'aba. Wani ya ce da ya ga Ka'aba da gabansa ya yanke ya waɗi, ya ce sai ya ji kamar ba shi ba ne. Ya ce ni ne, sai ya sa kuka.
Ni ne
Wani da ya taɓa haya ya ci uban shi a haya mala. Allah ya yassare masa ya gidan kansa Anti Lami. Wallahi ya shiga ban ɗaki zai wanka, kawai matar ta ji ya ƙwalla ihu.
To fa.
Ta tafi a gigita da menene. Ya ce wai shi nan gidansa ne?
Allah sarki.
Kawai sai kuma sa kuka.
Ayyo.
To shi ma irin haka Annabi Zakariya sai ya shiga confusion stage. So yake Allah ya kuma tabbatar masa da abin nan, ya san gaskiya ne. Ya san gaskiya ne. Ya gamsu. To wannan wai duk abin da annabi ya yi akan ya samu wannan ɗan, wannan ɗan Allah ya baka da kansa ya ce yuhabu, ni na baka, ina ma kyauta. Allah ya maka yanzu ko sarkin garinku ne ya baka riga ka wulaƙanta rigan nan, ya kake tunanin za ku kwashe ta? Yana ɗaya daga abin da dattawan iyayenmu suke, Anti Lami, in ka ba su riga wallahi sai sanda wani hidima ta tashi da za ka zo gun za su saka dan ka ji daɗi su mutunta rigar.
Sai su saka.
Amma mu Allah ya maka arziki da 'ya'ya, ka bar yaro ɗan shekara 10, 6, 7, 5 yana gararan ba a kan titi.
Har shekara 3 ma 4.
Yana gararan ba, ka ce kuma kana so ka wanye da Allah lafiya. Wai ka zo ka ce za ka tafi kasuwa ka ce Allah ya ban sa'a. Ka ce wai za ka mutu wai kana son kuma Allah ya ji ƙanka. Man la yarham la yurham. Duk wanda ba shi da tausayi baya jin ƙai, wallahi Allah ba zai tausaya masa ba. Nan to kun dai takaitacce kisa Annabi Zakariya ya ce to ga matata, sai Allah ya kuma ba shi ya ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. Mun koma kan waccan maganar mu kenan, suka ce ai Allah haka yake aikata abin da ya so. Duk da haka dai bai haƙura ba, Anti Lami yake cewa ƙala rabbi da alli aya, ya Allah samun alamar da zan gani ta shaidar dai haihuwan nan tana kusa. Shine Allah ya ce to ayatuka Allah tukalliman nas, ka je ba za ka iya wa mutane magana ba har tsawon kwanaki, sai dai ka dinga musu nuni. Amma a wannan lokacin aka ce to wazkur rabbaka kasira, ka dinga yawan ambatan Allah, wasabbih bil ashi wal ibkar. Allah yake sa masa sharaɗin da zai cika tunda wannan babban ni'imar da Allah ya masa. Duk da yaman ni'imar annabta, amma wannan ni'imar ma an kamba mata kamar ta kai ta annabta. To lallai masu 'ya'ya, ba da'awar haihuwar ita ce da'awa ba. Wannan in ka haifi ɗa sunanka uba, kuma ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Alfarma ce Allah ya maka dan mashi'arsa da falalarsa ya sa ake jingina yaron ma da kai. Amma a ƙa'idan ƙa'ida wallahi ba ruwan kaza, menene menene ake cewa babu ruwan.